Kamo sashen Hausa na BBC a kan mita 16 da wato a kan mita 19 da mita 25 da tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka, har ma da shafinmu na intanet bbchausa.com. To a cikin shirin na wannan lokaci za ku ji jami'i a ma'aikatar harkokin wajen India ya zargi Pakistan da karya tsagaita wutar da ta fara aiki a yau Asabar. Fadar Kremlin ta ce za ta duba buƙatar ƙasashen Turai ta neman tsagaita wuta tsawon kwanaki 30 a Ukraine. Hamas ta wallafa wani bidiyo da ya nuna waɗanda ta garkuwa da su a Gaza. A Najeriya, gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya ce halayyar waɗansu 'yan ƙasar na wato ta yin abin da suka ga dama a fannoni daban-daban shine babban abin da ya haifar da koma baya a Najeriya.
Kuma muddin za ka ɗauki yara wadda ba su yi makaranta ba ka ce ka dawo da su su yi makaranta ko ka tarbiyyantar da su ko ka ba su wani abubuwan more rayuwa, inda suka fi yawa a yanzu shine kamar tsangayu da makarantu irin na Islamiyya.
To za ku ji ƙarin bayani a filinmu na Gane Mini Hanya, muna kuma tafa da amsoshin takardunku bayan kun saurari labarin duniya. Sunana Zulaiha Abubakar. Jami'i a ma'aikatar harkokin wajen India ya zargi Pakistan da karya ka'idar tsagaita wutar da ta fara aiki a yau Asabar. Wakilan BBC a yankin Kashmir da ke ƙarƙashin ikon India sun shaida ganin fashewa da kuma duhu, amma sun ce yanayi ya yi sauƙi idan aka kwatanta da ranar Juma'a. India ta ce dakarunta sun mayarwa da Pakistan martani, amma ministan yaɗa labarai a Islamabad ya karyata batun karya yarjejeniyar. Wani jami'in majalisar zartaswa a Pakistan ya ce ana ci gaba da samun rashin jituwa a iyakar India. A ranar Litinin ake sa rai maƙotan ƙasashen za su gana da juna. Wannan rikici shine mafi tsanani tsakanin ƙasashen biyu da ba sa ga maciji, inda kowane ɓangare ya amfani da jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami da kuma atilari.
During past conflicts between the two, America has played a key role in de-escalating tensions.
Wakilin BBC ya ce yayin rikici a baya tsakanin ɓangarorin biyu, Amurka ta taka rawa wajen kwantar da tarzoma. A shekara ta 2019 lokacin da Pakistan ta kakkaɓo jirgin yaƙin India, Mr. Trump ya aika da sakataren harkokin waje na wancan lokacin don a samu zaman lafiya. Fadar Kremlin ta ce za ta duba buƙatar ƙasashen Turai ta neman tsagaita wuta tsawon kwanaki 30 a Ukraine. Shugabannin Faransa da Jamus da Poland da kuma Birtaniya tare da goyon bayan Shugaba Trump sun nemi yarjejeniyar ta fara aiki ranar Litinin. Tawagar, wadda ta isa Kyiv don tattaunawa da Shugaba Volodymyr Zelensky, ta yi wa Rasha barazana da takunkumai masu yawa idan ta bijire. A baya an zargi Rasha da jinkiri lokacin tattaunawar tsagaita wutar yayin da dakarunta suke ƙara dannawa.
Pas de conditions préalables à ce cessez-le-feu, ni de la part des Ukrainiens, ni de la part des Russes, qui a vocation à durer.
Shugaba Emmanuel Macron na Faransa ya ce babu wani sharaɗi daga Ukraine ko Rasha kan batun tsagaita wutar na kwanaki 30. Za a tsagaita wuta a ƙasa da sama da kuma cikin teku. Sannan Amurka za ta sanya ido yayin da ƙasashen Turai za su bayar da gudunmawa. An kammala buɗe tattaunawar kasuwanci tsakanin Amurka da China a Geneva a yau Asabar. Sai dai babu wani ƙarin bayani daga kowane ɓangare, amma ana sa ran ci gaba da tattaunawa a ranar Lahadi. Kafofin yaɗa labaran China a baya sun ce tattaunawar wani muhimmin mataki ne idan ta yiwu. Tun lokacin da Shugaba Trump ya hau karagar mulki, ƙasashen biyu masu ƙarfin tattalin arziki a duniya suka sanya haraji akan kayayyakin junansu sama da kashi 100. Kuna shan labaran duniya daga sashen Hausa na BBC. Hamas ta wallafa wani bidiyon da ya nuna waɗanda ta garkuwa da su a Gaza. Cikin bidiyon akwai Elkana Bohbot mai shekaru 35 da kuma Yosef Haim Ohana mai shekaru 25. An sace su ne lokacin bikin kaɗe-kaɗe na Nova Music Festival ranar 7 ga watan Oktoban shekara ta 2023. Guda daga cikin mutanen da aka yi garkuwa da sun ya yi kira a kawo ƙarshen yaƙi a Gaza. A baya jami'an Isra'ila sun bayyana irin wannan bidiyo a matsayin dabarun yaƙi ta hanyar amfani da tunani.
To amma yanzu Isra'ila na fuskantar ƙaruwar matsin lamba daga ƙasashen ƙetare don ta kawo ƙarshen yaƙin. Hamas na ci gaba da tsare mutane 59, kuma an yi imanin kusan rabin su na nan da rai. Hare-haren dakarun RSF da makamai masu linzami sun yi sanadin mutuwar mutane da dama a Sudan. Jami'an agaji sun ce wasu mutane 14 'yan gida ɗaya sun mutu sakamakon lugudan wuta a sansanin gudun hijira na Abu Shouk kusa da birnin El Fasher. Ganau sun ce sa'o'i kalilan dakarun na RSF sun sake kai hari gidan kurkuku a wato El Obeid, yankin da ke ƙarƙashin ikon sojoji. Jami'an lafiya sun bayyana cewar gwamman mutane sun jikkata.
In Port Sudan, days of drone attacks have left people scared and without
Wakilin BBC ya ce a birnin Port Sudan kwanaki da aka ɗauka ana kai hari da jirage marasa matuƙa sun bar mutane cikin tsoro, ga kuma rashin hasken lantarki tare da ruwan sha. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To bayan kun saurari labaran duniya daga sashen Hausa na BBC, yanzu kuma ga Badamasi Abdulkadir Muktar da amsoshin takardunku.
Masu sauraro, barkamu da wannan lokaci, Badamasi Abdulkadir Muktar ke fatan muna lafiya a cikin shirin amsoshin takardunku. To tambayar mu ta farko a cikin shirin ta fito ne daga Muhammad Gidan Madi daga jihar Sokoto a Najeriya. Ya ce, BBC, ku binciko min likita me ke kawo ciwon haƙori, me ke sa haure ya yi kogo, ko kuma a ga yana guntulewa. Shin ana warkewa ko kuwa dole ne sai an cire haƙorin? To abokiyar aiki na Aisha Aliyu Jafar ta miƙa wannan tambaya ga Dr. Fabian Agualu, ƙwararren likitan haƙori a Abuja, babban birnin Najeriya.
Ciwon hakori, kamar yadda aka kira shi, ciwon da yake taɓa hakorin mutum. Yawancin mutane da suka fara jin zafi ta wurin hakorin su ba su gane abin da yake sa suke samu wannan ciwon. Amma yawancin an zo asibiti an duba, za a gan cewa akwai rami. Ramin kuma in ya shiga ciki ciki, like cikin hakorin sosai, sai su gan sun fara jin ciwo don hakorin ruɓewa yake yi.
To wani irin ciwo ne yake kaiwa ga har haƙori ya yi rami?
Akwai abu da yawa da suke sa mutane suna samun wannan ciwon hakori, amma yawancin mutane abin da yake sa suke samun wannan matsalan rami, suga ne yake causing. So masu shan abu mai zaki sosai, abin da yake faruwa yawancin abu da muke kiran microorganism kamar su bacteria da sauransu suna son sugar sosai. So in mutum ya zo ya ci abu mai suga bai yi brushing da kyau ba, don yawanci ya kamata ana brushing da dare and da safe. So in ya yi kaman long time haka ba yi brushing ba, sai ki gan bacteria za su zo suna kaman suna so su ci abu mai zaki, sai su yi producing wannan acid, acid muke kira. Acid yake cin shi yake cin hakorin har zai fara ciwo. Zai dinga ci kaɗan kaɗan, acid zai dinga cin hakorin kaɗan kaɗan har da zai shiga ciki cikin hakorin, ka ga mutum ya fara samun ciwo. In ya fara cin hakorin a fari, abun da zaki dinga ji kaman shock haka, amma in ya ci ya shiga ciki har zuwa wurin da akwai su jijiya, sai ki gan mutumin ya fara jin ciwo don hakorin ya fara ɓaci. So in ka yi observing cewa kana da irin wannan abun, the best thing is kawai in an zo asibiti za mu ɗauka hoto mu gan abin da yake sa ake samun ciwo wannan, sai mu yi treatment da ya kamata.
Na'am, to kamar menene yake kawo a ce har haƙori ya ɓalle?
Eh to, abin da yake sa haƙori ya ɓalle, kamar yadda muka yi magana, first rami, in akwai rami a haƙori zai zo yi sa haƙorin ya zama weak har a zo a cire shi. Akwai wayansu kuma in suna masu cin abinci masu tauri kaman cin kashi da kawai most abincin da lokacin da muke yara muna cin abin da ake kiran goruba. Irin wayannan abun masu tauri, in kin dinga cin wannan abun akwai yiwuwar zai ɓalle haƙorin.
To shin ana iya warkewa daga ciwon haƙori?
Ana iya warkewa in an duba cewa bai shiga har ya sa in su kashin da suke riƙe haƙorin babin da yake damunsa.
Amma kin san wasu lokaci an fara samun wannan ciwon, in an bari ya daidai haka, sai zai fara taɓa, zai dinga taɓa su kashin da suke ɓangaren hakorin har ya fara zai fara ciwo. So amma kuma in bai samu ya ɓalle wurin da kashin suke, za mu iya mu yi wani, akwai irin treatment da muke yi har a cire jijiyan da suke cikin hakorin, a zo a cika ta da wani abu, ki ga mutumin ya daina jin zafi. In an gama sai mu sa hula a kai. Hulan da ake sa yana kama da hakorin exactly. Sak za ki gan sak kamar hakorin yadda yake.
Na'am, to kamar waɗanne hanyoyi ne mutum zai bi domin kaucewa samun ciwon haƙori?
Na fari, ya kamata ba za ka dinga cin abu mai shiga sosai, za ka dinga kula da irin abincin da kake ci. Yawanci mutane suna son abinci masu siga, kuma su suke sa wayannan abu. Then secondly, ya kamata a dinga wanke hakori sosai. Ya kamata da safe an tashi a yi brushing kafin a yi barci, kuma a sake yi. Da yara da babba ya kamata duka haka za su dinga yi in ba su so su dinga samun ciwon hakori. Kuma ya kamata kowane wata 6 ana zuwa asibiti a duba hakorinsu, in akwai wani ciwo ko wani matsala sai a gyara musu. So kenan abin da muke faɗa, ya kamata a zo dental check-up sau biyu a shekara. Yawanci ma a toothpaste da ake yi man goge baki, ana sa akwai abin da muke kiran fluoride. Fluoride shi yake sa hakori ya yi ƙarfi. So mai brushing da safe da dare ya kamata hakorin zai yi ƙarfi da kyau. Amma kuma ko in kana yi wannan abun, in baka zuwa duba maka hakori kowane wata 6 a shekara, akwai chances cewa za ka iya ka samu wannan cutan.
To sai kuma tambayar mu ta gaba wadda ta fito daga Sani Mustapha Sani daga Saminaka a ƙaramar hukumar Lere ta jihar Kaduna. Ya ce wace gobarar daji ce mafi muni a tarihi? To domin ansa wannan tambaya, abokin aiki na Ibrahim Yusuf Muhammad ya tuntuɓi Farfesa Awal Faruk Abdulsalam na sashen binciken yanayi na Jami'ar Jihar Kaduna.
Gobarar daji, kamar yadda mutane yanzu kusan an saba da ita, kwanan nan an yi a Amurka a California, duk bai wuce sati guda ba an yi a Isra'ila. Wanda aka fi yi cikin tarihi, wanda ya fi za a iya cewa ya fi girma a cikin wannan karni, in misali za mu ɗau wannan karni, shine wanda aka yi a Australia a shekara ta 2023 zuwa 24. Ita ce kusan wanda ta fi girma, ta fi ɓarna, ta fi cin daji, wanda ta ci daji kusan hekta sama da miliyan 90. Ta hallaka dabbobi kusan rabin biliyan, shine miliyan 500. Sannan a wannan gobarar ne aka rasa wasu nau'in dabbobi wanda babu irinsu a ko'ina a duniya, kuma aka rasa su gaba ɗaya. Ana sa ran akwai su wajen guda biyar ko bakwai wanda babu irinsu a ko'ina, kuma wannan gobarar taji ta cinye su gaba ɗaya. To wannan kusan ita ce gobarar dajin da ta fi girma wanda aka yi a cikin wannan ƙarni.
To ta fannin kuɗi fa, an iya kiyasin ko nawa ne barnan da ta iya haddasawa?
To ai wannan wani abu ne wanda kuɗi ma ba za a iya kiyasta shi a kuɗi ba, saboda ana maganar rayuka ne na dabbobi, ana maganar bishiyu da halittu. Of course ta shafi wasu wurare kamar da ake kira Queensland da South Wales da Victoria da Northern Territory, ko a ce ɓangaren arewa na Australia. Ya shafi ɗan adam, amma ya fi shafan daji ne da kuma dabbobin daji. Don haka ƙiyasta abin da ta yi wani abu ne mai wahala gaskiya.
To ko za a iya bayyana irin illar da ita wannan gobarar daji take da shi ga wato yanayi gaba ɗaya?
To, na farko dai shi yanayin dama ana ta taron yadda za a kiyaye shi. Kuma abin ɗaya da ke cikin gurɓata yanayi shine ƙona ice. To kuma kaga ita gobarar daji abin da ta fi ƙonawa kenan itace da ganyayyuka. Na haka an sami irin wannan, musamman irin wannan gobara mai yawa, sinadarin carbon wanda shine ya fi komai tasiri wurin ƙara ɗumaman yanayi yana ƙaruwa a sararin samaniya. Sannan su bishiyoyin da aka ƙona dama kuma suna nan suna taimakon yanayin ne ta samar da iska mai daɗi ta hanyar an yi ruwan sama su karɓi ruwa su shigar da shi ƙasa cikin sauƙi, su ma an ƙona. Don haka ta ɓangarori da yawa ne illan shi yake zuwa. Amma dai in mun ce ga shi canjin yanayi, to abu ne wanda muna a turanci ana ce mishi multiplier effect, abin da ke ƙara tsananin canjin yanayi. Ga shi bala'i ne, amma kuma ba wai in an yi ya tafi ba kenan, a'a, ya kuma samar da wani abin da sai an ɗau lokaci kafin wannan ya wuce. Yadda ya ce kamar sinadarin carbon wanda yana da tasiri wurin canjin yanayi, to ana ƙara yawan shi a cikin sararin samaniya.
To baya ga shi sauyin yanayi, akwai waɗansu abubuwa da suke haddasa irin wannan tashin gobaran jeji?
To, na farko dai sauyin yanayi ana alakanta shi da shi ƙwarai, saboda an samu ƙarancin ruwa ko an sami iska ta yi ƙarfi yadda za ta iya busar da daji. Sannan kuma dama abubuwan da ke sa wannan gobarar mafi yawa abin da bincike ya nuna shine masu zuwa irin jin kamfin ko zama a cikin daji su ɗan dafa abinci ko masu 'yan shaye-shaye, wannan wutar tana farawa kaɗan ne, watakila ba su sani ba, sun ga masu tashi tafi abinsu, wutar ta fara kaɗan. Idan akwai busassun kirare, akwai iskan da yanayi ya ba da dama, sai abin ya ci gaba. Sannan kuma yanayin zafi kan shi kawai, yanayin zafi da bushewar itacen wannan kasan zai faruwa sosai, yana iya hakan nan ya kyasta wuta ta tashi a cikin daji.
Wato tsananin zafin rana yana iya.
Tsananin zafin rana da kuma bushewar kirare da kuma iska da kuma in yanayin ya yi daidai da yanda in kuma Allah ya kawo, tun da abubuwa ne wanda Ubangiji suna hannun Allah, sai wutar ta tashi da kanta, ba ɗan adam ba ne ya sata. So don haka wannan yana da alaƙa da canjin yanayi, sannan kuma yana da alaƙa da yanayin rayuwar yadda ɗan adam yake rayuwa.
To sai kuma tambayar Sani daga Jos, wanda ke neman a bashi tarihin Paparoma Leo na 14. To domin jin tarihin sabon Paparoman, na tuntuɓi Reverend Joseph John Hayab, shugaban ƙungiyar Kiristoci ta jihohin Arewacin Najeriya 19 da kuma Abuja.
Asalin sunansa Robert Francis Prevost. An haife shi shekaru 69 da suka wuce a Chicago da ke America. Shi ya zama Paparoma na 267 a cikin Paparoma da an samu. Tarihi ya nuna an haife shi ne ran Septemba 14 shekara 1955. Asalin iyayensa mutane ne da ke faɗin Faransa da wanda ke faɗin Italiyanci. Yana da 'yan uwa maza guda biyu, ɗaya mai suna Louis Martin da kuma wani mai suna John Joseph kamar sunana. Ya yi rayuwarsa na yarantaka da iyalinsa har ya shiga makaranta a makarantar Augustinian Fathers Minor Seminary. A nan ya je Villanova University a Pennsylvania a America. A shekara ta 1977 ya samu digirinsa na farko a karatun mathematics, ya kuma je ya yi karatun philosophy, wanda ya sa ya zama mai wa'azi. An keɓe shi ya zama fada ran 2 ga watan 9 a shekara 1978. Ya yi babban alkawali shi na yin aikin fadanci a ran Agusta 29 shekarar 1981. Ya zama babban bishop, ya yi aiki a Peru a shekara ta 1985 zuwa 1986. Ya samu digirinsa na babba, wato digirin na doctor, a sha'anin aikin wa'azi na St. Augustine.
To shi St. Augustine ɗin akwai bambanci ne koko dai wani sashi ne na ɗariƙar Katolika?
Yes, a ɗariƙar Katolika akwai sashi-sashi da yawa, wanda in ka tashi sai ka biyo wani sashi kake so ka yi. Akwai sashi, to shi sashin St. Augustine, sashin da ya taso ya yi niyya ya biyo kenan, domin bayan da ya samu digirinsa na Dakta a St. Augustine ɗin aka bashi ya zama kamar vocational director. Bayan nan aka mai da shi mission director na the Mother of Good Counsel a nan Illinois a America.
Kamar shi ya sama iyayen shi suna bishara ne shi ma ya biyo ya yi gado koko dai ya yi kutse ne?
Tarihinsa bai nuna ya gaji iyayen shi ba, domin kada mu manta fada ba aikin gado ba ne. Fada kira ne na Allah, domin fadar da kai shi ma ba zai yi aure ba, balle ma ya haifi yaro da zai gaje shi. Amma tarihi ya nuna da cewa ya ji kiran Allah, ya yarda, bayan ya yi digiri ya je ya karatu philosophy.
Ya zama fada, ya zai zama bishop, ya zama archbishop, kamun aka daga shi a matsayin cardinal.
An yi maganar jin harsuna cewa shi mutum ne mai jin harsuna da dama. Waɗanne harsuna ne aka fahimta cewa shi wannan sabon Paparoma Leo na 14 yana ji?
An faɗa dai yana jin harsuna muhimmai guda uku: Turanci, Faransa da Spananci da kuma yaren Rome. So yana ji ko guda guda huɗu zan ce yana jin su da kyau, yana farin su da kyau. Amma tun da ya karatu har ya yi nisa yana jin Latin. Wannan mutum ya zo Najeriya wasu shekarun baya da sun wuce, amma dai baya jin yaren Najeriya. Ya yi ziyara ne a lokacin bai ma sani bai da mawarki ma zai zama Papa Roma.
Tunda ana turanci a Najeriya, ya yi turanci da jama'a ya tafi. To limamai jagororin addini mafi yawa ana rarraba su a ɓangarori guda biyu. Ana cewa wasu suna da tsatsauran ra'ayi suna zafafawa. Ana samun wasu kuma a ce a'a, su waɗannan masu sassaucin ra'ayi ne, ba su cika zafafawa ba. Kamar wane ɓangare za a sa Paparoma Leo na 14?
A bisa ga bayanin da mun samu, Papa Roma Leo 14 mai ra'ayi ne irin na Papa Roma da ya Allah ya mai rasuwa, wato mai saukin kai ne, mai hulɗa da jama'a, amma mai ra'ayi ne na gan an soya wasu abubuwa domin ya gamshe jama'a, domin jama'a su iya fahimci me ake yi. So ya nuna da cewa muna sa rai za a wasu sauye-sauye da zai kawo girma da nasara a ikkilisiya. Ka ga kowane abu da muke gani ba haka yake tun farko ba, amma yayin da karin ilimi ya zo akan duba shin menene kwaisuwan nan, yaya za a yi shi, a lura da kwaisuwan nan, a sa shi yadda za a yi shi jama'an wannan zamani su gane. So zan ce kamar an samu Paparoma da zai iya blending da matasa.
To da wannan amsa kuma shirin na wannan lokaci ya kammala a madadin sauran abokanan aiki da aka ji muryoyinsu. Badamasi Abdulkadir Muktar ke fatan mu zama lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
Badamasi Abdulkadir Muktar da filinmu na amsoshin takardunku. To yanzu ƙarfe 9 saura minti 8 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri ne daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma sai filinmu na gane mina hanya. A Najeriya, jigo a jam'iyyar APC mai mulki ya ce halayyar wasu 'yan ƙasar na yin abin da suka ga dama a fannoni daban-daban shine babban abin da ya janyo koma baya a Najeriya. Gwamnan jihar Gombe Muhammad Inuwa Yahaya ya ce wannan dalili ya sa ake jin jiki yayin da shugaba Tinubu ke ɗaukar matakan gyara tattalin arziki da sauran fannoni. A filinmu na gane muna hanya na wannan mako, Zaharaddin Lawan ya fara da tambayarsa ko kawo yanzu ya cimma alkawuran da ya yi wa Gombawa?
Alhamdulillah, zan ce na cimma wasu alƙawura, kuma kamar yadda tsari yake, tun kafin na zama gwamna na fitar da takarda da ta ƙunshi dukkan ƙudurori ko abubuwan da nake ga sun dace zan aiwata idan na yi gwamna ko in aka aminta aka bani dama na zama gwamna. Alhamdulillah, al'umma suka bani dama, kuma tun da na shiga kowace shekara nakan ɗauko na diba wancan kundi da na yi wanda ya ƙunshi ƙudurorinmu da kuma nasarorin da gwamnati ta aiwata, na haɗa su na ga to me muka cimma a wannan ƙudurori da muka yi, alƙawura da muka yi da kuma aiwatarwa da muka yi a gwamnatance. Kuma alhamdulillah zan ce kwalliya ta biya kuɗin sabulu, don a kowane ɓangare ka duba a jihar Gombe iwar haka zan iya dokan ƙirji na ce lalle lalle mun yi rawar gani. Saboda haka mun samu nasarori, mun gode Allah, kuma muna hankoro ko da yaƙinin Allah da Allah ba mu dama a 'yan wannan shekaru 2 da suke gaba, a wannan dama da na samu, in Allah da zan yi ƙoƙarin cika waɗannan alƙawura kuma mu samu nasarori masu dama a jihar Gombe.
Mu kalli wasu daga cikin irin abubuwan da ka gina ɗin. Ana cewa jihar Gombe tana kan gaba wajen gina makarantun allo ake haɗawa ake karatun Alƙur'ani da kuma boko. Kamar me baka ƙwarin gwiwa ka fito da irin wannan tsari?
Da na zama gwamna a watan 9, wato watan Satumba na shekarar 2019, hukumar kula da yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ta zo mini, suka je muka je mu ƙaddamar da wani tsari da ake kira ba da ilimin bai ɗaya BESDA ɗin nan da aka yi ko ake yi. To kuma a lokutan suka ambaci cewa jihar Gombe tana da yara kusan 550,000 waɗanda suke wajen makaranta, ma'ana ba sa yin makaranta irin na zamani, kuma ko wasunsu suna gararan ba ma haka a cikin al'umma. Na ce alƙaluman za su iya fin haka saboda kullum Gombe daɗuwa take yi. Sannan kuma an samu akasi da matsalolin da suka shafi rashin tsaro wadda ya tada waɗansu mutane daga yankunan su, musamman jihohin da suke maƙwabtaka da mu. Ganin cewa makwabtanmu kamar Borno, kamar Yobe, kamar Adamawa, kamar Taraba, kamar Bauchi, amma musamman waɗancan uku da na ambata, Borno, Adamawa da Yobe, sun samu ibtila'in Boko Haram ɗin nan fiye da ko'ina. Kuma wannan ya sa mutanensu da dama sun tashi. To tashin da suka yi ma ya daɗa zuwa ne ya ƙara mana matsaloli tattare da yara da ba sa zuwa makaranta ko kuma ba sa sana'a ko kuma dai suna gararan ba. To ganin haka shi yasa na ga dole a ɗau matakai. Kuma muddin za ka bi ka ɗauki yara wadda ba su yi makaranta ba ka ce ka dawo da su su yi makaranta ko ka tarbiyyantar da su ko ka ba su wani abubuwan more rayuwa, inda suka fi yawa a yanzu ka gansu zuriya tabbatacce kuma suna cikin buƙata shine kamar tsangayu da makarantu irin na Islamiyya. To shine na ga nan ɗin ya kamata na bi, ni sai na canza salo na yadda da ake yi. Na koma in je ga ainihin inda tsangayu suke, mu samu gidajensu ko mu ƙara siyan ma gidaje da suke kusa a rushe, a gina makarantun wadda suka ƙunshi ajujuwa, suka ƙunshi ɗakunan kwana, suka ƙunshi wajen cin abinci, suka ƙunshi masallaci, suka ƙunshi ɗakunan koyon sana'a da sauransu. To yanzu duk kowace ƙaramar hukuma na jihar Gombe akwai irin waɗannan tsangayu da muka yi su don na gwaji ne, kuma ina tabbatar maka da cewa kowa ya je ya gani zai gansu zahiran suna gudanar da abubuwan da ya kamata tattare da wannan.
Yanzu guda nawa ka gina a Gombe irin su misali? Yanzu wani hali ake ciki watanni bayan samar da hukumar kula da masu buƙata ta musamman? Ana cewa kamar cikin jihohi biyu zuwa uku haka Gombe tana ciki waɗanda suka samar da wannan hukuma.
Na'am.
Wani hali ake ciki 'yan watanni kaɗan bayan samar da ita?
Ito ran da na sa wannan dokar kafa ta wannan hukuma, na sa mata hannu ta zama doka a Gombe, a ranar na yi mata shugaba. Kuma shugaban nan daga cikin mutanen nan masu buƙatu na musamman ne. Domin ta faɗin mata ciwon mace sai ya mace. To na ɗauko daga cikinsu a samu wanda zai iya gudanar da su, ya san matsalarsu, ya maganin matsalarsu. Kuma duk wata fuska ta rayuwa tana cikin abin da zai sa ido domin a ga cewa wannan kashi al'umma, ɓangare na al'umma da suke su ma suna amfana da gwamnati kuma gwamnati ta kula da su. To kuma alhamdulillah ya san bukatun, kuma dama a ko'ina ma su ne masu 'yan gaba-gaba wajen yin wannan al'amari.
Wajen tabbatar da hukumar, eh.
Eh, ƙwarai da gaske, eh. To kuma ya haɗa gwiwa da Bankin Duniya, sun zo sun duba, sun kawo mana hanyoyin da za a yi dabarun daban da ma nan Najeriya har ƙasashen duniya za su iya shiga cikin lamuran wannan hukuma domin ta gudana da kyau kuma ta yi amfani. Saboda haka zan iya cewa ta kafu, ta fara aiki ko mun fara ganin fa'idar yin aikin su kamar yadda muka zata insha Allah.
Mu kalli batun harkokin siyasar Najeriya. A wannan watan ne shugaba Tinubu yake cika shekara 2 da karɓar ragamar mulkin Najeriya. Gwamnatin ku ce ta APC, ya kake ganin kamun ludayin shi shugaba Tinubu?
Eh, alhamdulillah, harka na gudanar da mulki abu ne mai wahala.
Thank you.
Abu ne da ya ƙunshi aiki kuma da zahiri, ba aiki da baɗili ko kuma aiki na rashin ba a san abu ba a kintanta a faɗa.
Muhammad Inuwa Yahaya, gwamnan jihar Gombe a Najeriya. To domin jin ƙarfin ikon da Paparoma ke da shi a faɗin duniya sai ku garzaya shafinmu na intanet a bbchausa.com. Mun kuma wallafa labarin da ke cewa tara jam'iyyu barkatai na dagula dimokuraɗiyya, in ji shugaban jam'iyyar APC mai mulki a Najeriya, wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Akwai kuma yadda al'adun ƙabilar Masai da ke ƙasar Kenya suke cikin hotunan Afirka. To kafin mu sallama ga bitar kaɗan daga cikin labaran da kuka ji. Kun ji cewa jami'i a ma'aikatar harkokin wajen Indiya ya zargi Pakistan da karya ka'idar tsagaita wuta da aka fara. Kuma da haka shirin ya kammala. A madadin Daniel Ochai, Zulaiha Abubakar ke cewa mu kwana lafiya.